اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
محمد رسول الله.
اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a irin wannan lokaci a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku dangane da Maqamatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shiri mai takin ɗan gatan Allah Ta'ala, wanda muke kawo muku bayani dangane da matsayi na manzan tsira, manzan rahama Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yau ma dai tare da ni akwai babban bakon namu, wato Malam Muhammad Ali. Gafata malam, barkanku da karasowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To masu kallon mu, kafin dai mu je ga shirin kai tsaye, adatan kamar yadda aka saba, sai a saurari wannan saƙon.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku, wato dangane da ɗan gatan Allah Ta'ala, wanda kuma kamar yadda na yi bayani shiri ne da ke tattaunawa dangane da matsayin manzan tsira, manzan rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan ba a manta ba dai, kamar yadda muka yi wa masu kallon mu alkawari sati da ya gabata cewa dai mun kawo ƙarshen bahasi dangane da abin da ya shafi salati ga manzan tsira, manzan rahama kenan, da ahalin gidansa, wanda lalle malam ya kawo mana cikakken bayani dangane da salati din da kuma ya ake yin salati din, wanda da ƙarshe kuma har malam ya kai ga kan nukuɗa wanda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk wanda ya yi salati gare ni bai sanya ahalin gidana ba, to wannan salati nasa Allah subhanahu wataala ba zai zamto ya karɓa ba, ko ya sallah bai sanya, ya yi salati a cikin sallan kuma bai sanya ahalin gidana ba, to Allah ta'ala ba zai karɓi wannan salati nasa ba. Kuma malam dalle ya kawo mana bayani dangane da cewa su wane ne Ahlul Bait din, ya kawo mana masadir da dama wanda su nuna mana su wane ne Ahlul Baiti alaihi musallam. To idan ba a manta ba dai, zaman maki da suka gabata, za mu koma baya kenan, wanda dama dai muna nau'o'i na tawassuli ne, wanda kuma mun yi nau'i na farko, na biyu, na uku, mun gangaro na huɗu, wato a na hudun ne har magana dai kuma ta kawo ga shi wannan bahasi din haka. To insha Allahu yanzu dai za mu koma ga wannan hadisin wanda dama a kansa muka fara bayani, wanda har bayani ya zamto ya gangaro zuwa ga nan. Wannan hadisi kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ma min ahadin yusallim alayya illa raddallahu ilayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Babu wani wanda zai zamto yayi sallama gare ni ina cikin kabari kenan. Wannan wanda yake nuna mana shine kashi na huɗu da muke bayani akai, cewa ma'ana tawassuli da annabawa bayan wafatinsu kenan. Manzo Allah yake cewa to babu wanda zai yi wannan sallama gare ni face Allah subhanahu wataala sai ya maida mun da ruhi na, na maida masa, na amsa masa wannan sallama din nasa kenan. To insha Allah yau dai za mu koma, tunda mun kammala dangane da wancan bahasi din haka. To insha Allah za mu koma ga wannan hadisi domin mu ji ci gaba da kuma ƙarin bayani dangane da shi wannan hadisi daga malam. Ga ta malam, gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر، صاحب الحوض والمنبر، رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين، النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد، أبي القاسم مصطفى محمد.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Ilahi amin.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake ba mu damar halartar shi wannan wuri mai tarin albarka domin ci gaba da karantar da kawukanmu abin da ya sawaka akan shi wannan karatu ko wannan maudu'i mai suna Maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Mustafa alaihi wa alihi.
Gafarta malam, kafin na ci gaba akan wato shi wannan bayani din naku, zan so in ƙara wato jan kunnai ga mahukuntan wato Najeriya da su gaggauta su sallamo mana jagoranmu Said Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah.
Na'am. Najeriya kenan, na'am. Jagoran Hafizahullah.
Da kada su manta shi wannan bawa na Allah subhanahu wa ta'ala babban mutum ne a cikin zukatan mumunai.
Sosai kuwa.
Kada su yi tsammanin cewa Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah mutum ne wanda yake kawai da yake ɓanci Najeriya, mutum ne na duniya.
Gaba ɗaya.
Duniya tana bibiyar wato duk abin da yake samun shi wannan bawa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sosai.
Saboda kenan muna kira da babban murya da babban sauti cewa ita wannan hukuma ɗin wacce take ce kanta hukuma, wacce take wato
Hukuma. Kuma tana rai wai tana ma al'umma hidima ne.
me ake cewa tana kashe al'umma, to muna kira akan ta yi sauri ta salmo mana jagoran mu Said Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah.
Hafizahullah.
Ta wannan ɓangare kenan. Ta wani ɓangare kuma muna kira ga mutanen da su suke ganin cewa su malamai ne, waɗanda suka ba kawo kansu alami na malantaka, balma har suna ganin cewa babu wasu da suke da ilimi kamar su.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To muna kira gare su ta hanyar shawaran da ake yi da su akan cewa ya kamata a fito da jagoran mu koko bai kamata ba.
Ko bai kamata ba.
Sukan ba da mummunan shawara, kuma sunannakinsu wai su a tunaninsu malamai ne.
Malamai.
To muna ba su shawara cewa su san da cewa rayuwa ba kawai ta duniya ba ce ba, akwai ta lahira. Kuma su san da cewa su ma za su mutu komin jimawa, su ma akwai ƙarshensu. Sai dai bala'in shin sun san yadda ƙarshensu zai kasance ne?
Shi ne fa.
Ba su sani ba. Muna ba su shawara irin mummunan shawaran da suke baiwa hukumomi na cewa da a kawar da malam, to su san da cewa wannan abin da suke yi, in har suna ganin cewa a matsayin su malamai ne, da mu ba ma ɗaukan waɗannan mutanen a matsayin su malamai kwata-kwata, ba ma ɗauki su a matsayin malamai.
Ko kaɗan.
Shi sama ba ma la'akari da kasance su malamai ne a wurin mu ko kaɗan, ba malamai ne. Na'am, su a rayawansu suna ganin cewa su malamai ne.
Saboda in mu duba za mu ga malami ba aiki, kaga bai amsa sunan shi na malami ba.
An gane ko? Saboda kenan muna kira gare ku, ku da kuka ce ma kanku ku malamai ne, akan cewa mummunan shawaran da kuke ba hukumomi akan su yi mana wato mummunan aibatarwa akan jagoranmu, to ku san da sani cewa kuma mutuwan kuna nan zuwa.
Sosai kuwa.
Illa iyaka ma abin za mu yi muku wato bishara da shi, tunda mu a wurin bishara ce, ba ku san ranar mutuwan ku ba.
Gaskiya ne.
Ta yaya za ka ba da umarni a kashe wani, kai kuma ka san cewa za ka mutu?
Kai kuma kana so ka rayu.
Ta yaya za ka iya cewa wai in an har an saki malam to mabiyansa za su ƙara yin yawa, saboda kenan tunda mabiyansa za su ƙara yin yawa kada a sake shi? To za mu baka albishir da cewa ka jira naka ƙarshe ka cewa me zai kasance a duniya. Duniya ce, ko kuma mahukunta ku jira sakamako na Allah subhanahu wa ta'ala. Amma dai kira na ƙarshe muna ce muku da sauri ku gaggauta sallamo mana jagoranmu.
Sosai kuwa.
Kar ku yi tsammanin cewa kun kashe ita wannan aƙida ce. Wannan aƙida musulunci ne, ba a kashe musulunci da harbi da bindiga da wato me ake cewa takurawa. Musulunci ko da shi na a matsayin shi na raye ga wanda suke ma'abotansa.
Sosai kuwa.
Wannan kiran na so kiɗa ma kenan in yi akan wato su ɗannan Hukumomi waɗanda suke mana zalunci dare da rana, ba ji ba gani ba ƙaƙƙautawa, sun takura ma jagoranmu.
Na'am.
To su san da cewa wannan abin akwai ƙarshensa, kuma Allah ta'ala shi na yana kallon su, baya bacci, zai ɗaukar mana fansa ko mun jimawa.
Sosai. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Muna da yaƙini akan wannan.
Dangane da wannan bayani da kuka yi na farko dangane da su abin da ya shafi ko ɓangare na su hukuma ɗin. Wato in mu duba za mu ga cewa abin akwai abin mamaki, akwai abin ta'ajjubi na irin abubuwa da irin matakai da suke ɗauka. Sai ga in ka dubi al'amarin su kaman lallai cewa adatan za ka ga cewa kaman ba su tunanin akwai wani gidan bayan wannan gida na duniya ɗin haka. Sannan su ma kuma ta ɓangaren malamai ɗin in muka duba za mu ga cewa yawanci lallai ba sa karanta tarihi su ga yadda tarihi ya kasance. Akwai irin waɗannan malaman wanda sun yi irin waɗannan, sun ɗauki irin waɗannan hanyoyin munanan hanya ɗin, wanda ƙarshe kuma su waɗanda suke ba su waɗannan aikin daga baya su suke zuwa su far musu su kashe su.
A gani a zilla a ƙasƙanci suke karewa. Ba bahasin mu ba ne Malam Shafi'u, dama dai mu yi ishara ne, za mu koma akan shi wannan hadisi wanda kuka wato karanta wa masu kallon mu.
Na'am, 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 na'am.
Wannan hadisi ya zo a cikin littafi mai suna Alhawi lil Fatawi na Suwiti.
Jayyid.
Za mu karanta shi. A cikin wannan hadisi ya yi wato wata ishara wacce take tana da wato ban sha'awa ga mutanen da suke ganin cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wa iyaz billah baya da wani amfani a cikin rayuwar shi ta barzakh.
Na'am.
To shi a wannan hadisin yayi wata tsayuwa wacce take la ba su mu karanta masu kallon mu domin su ga cewa menene shi wannan malami ya ƙara bayani dangane da wannan hadisi din na cewa ma min ahadin wanda ku karanta masu kallon mu.
Sallallahu alaihi wa sallam. Jayyid. Jayyid. Na'am. Na'am.
Wala Allah in fara da shi wannan littafi wanda yake a cikinsa hadisin akwai shi hadisin da ku karanta din.
Na'am.
Wannan littafi masu kallon mu kuna ganin shi, Alhawi lil Fatawi fil fiqh wa ulum at-tafsir wal hadith wal usul wal nahw wal i'rab wa sa'ir al funun, ta'alif ta'alif al-imami al-allama Jalaluddin Abdurrahman ibn Abi Bakr as-Suwiti al-mutawaffa 911 hijriya.
Nilfa. Wa ulum tafsir. Ya haɗa abubuwa da yawa. Suyuti. Na'am.
ضبطه وصححه عبد اللطيف حسن عبد الرحمن.
Na'am.
المجلد الثاني، دار الكتب العلمية بيروت.
Ilmiya. Na'am.
أتكن شو أن littafi mai suna Alhawi lil Fatawi, mujalladi na biyu, shafe na 142.
Na'am.
Ya kawo shi wannan hadisin. To a cikin hadisin abin da ya kawo shine cewa wannan hadisin yana buƙatar me tawili. Me yasa mai tawili? Saboda masu yi shi hadisin ishkali. Wala mun taɓa yin ishara amma kaɗan akan shi wannan ishkalin.
Na'am. Na'am.
Ishkalin cewa duk lokacin da mai sallama ya yi wa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam sallama, to Allah ta'ala yakan dawo masa da ruhinsa domin ya yi mi ya bayar da ita wannan ma'ana ya ahsantum.
Sallallahu alaihi wa sallam. Wanda wasu suna ganin wannan kaman ba ɗaukaka ba ne, ba wani abun nan ba.
A suna ganin cewa ma wato akwai wato mufaraka, ko da yaushe a ce manzan Allah kenan duk lokacin da aka yi sallama sai kuma an dawo mashi da ruhinsa, kaga za a sami khalal, wannan kuma ishkali ne.
Duk lokacin da a yi sallama. Sosai.
To shi Aswiti ya yi ishara akan wannan cewa wannan ishkal ɗin yana iya kawarwa da waɗansu al'amura guda ɗaya, biyu, uku, huɗu. A ƙarƙashin shi wannan hadisi ɗin ya kawo fuskoki guda biyar, amma a cikin fuska ta farko da ta biyu ya tsaya bayanin abin da za mu karanta masu kallon mu.
Jayyid. Na'am.
Ga hadisin kamar yadda shi ya faɗi. Sura kenan ba dukkan bayanin shi Suwiti ɗin ba za mu karantawa, kasantar shi na da yawa.
Za mu ɗauko.
Za mu karanta inda wato abin yake da alaƙa da shi wannan hadisi namu.
Wato mahallin shahid ɗin dai kenan. Na'am. Na'am.
Ga abin da yake cewa a cikin shi wannan hadisi, faslun, yake cewa wa ammal hadithu al-akhar fa akhrajahu Ahmad fi musnadihi wa Abu Dawud fi madha fi sunanihi wal Baihaqi fi Sha'b al-Iman. Akwai buƙatar zamanto a haska mana.
Na ɗan haska mana.
Ahsantum.
Na sosai.
Yawwa, yake cewa hadisin gashi nan wurin daga Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu ilayya ruhi hatta arudda alaihi salam.
Alaihi wa sallam.
Wannan shine hadisin da yanzu ku karanta masu kallon mu cewa babu wani mutum a matsayinsa na musulmi da zai yi wa manzan Allah sallama kasancewar manzan Allah shi na cikin barzakh, To face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya dawo da manzan Allah ruhinsa har ya samu ya maida ma shi wannan wanda ya masa sallama, ya bashi amsa, ya bashi jawabi.
Sosai kuwa. Na'am. Da zai yi sallama gare ni. Sallallahu alaihi wa sallam. Wata'ala. Ruhinsa. Sallama. Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To a nan wurin shi Suyuti yana cewa wannan hadisi ɗin idan muka kalle shi, yana cewa to ya saba ma waɗansu hadisai da suka gabata a cikin shi wannan littafi ɗin. Mun yi muraji'an hadisai ɗin.
Na'am.
Hadisan suna magana ne akan cewa wato manzan Allah yana cikin barzakh ne kawai, amma kasantuwar cikin barzakh bai da wani amfani. Wa iyaz billah. Wannan ya yi ba da raddi ne ga wahabiyawa waɗanda suke inkarin cewa manzan Allah bai da wani amfani a cikin a bayan wafatinsa.
Su kawo, na'am. Bai da amfani bayan wafatinsa. Na'am.
To a cikin wannan jawabin ne shi yasa yake cewa to ina nan na yi sako, ina son in ga wacce ina amsa ya kamata in ba su, kamar shi da yake faɗa.
Sosai kuwa. Na'am.
Sai yake cewa sai na samu wani ilhama, kamar yadda yake cewa na samu wato wani tagomashi daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka mana. Kuma wannan haskakawa din, ahsantum, wannan haskakawa din ta ilimi ce, ba wai ko ta mafarki ba ce, balantana ya ce ai mafarki ne, a ta ilimi ce yayi munakashan hadisin.
Ya yi kamu da manzan Allah. Sosai kuwa.
Shine ke cewa wannan zan faɗi waɗansu fuskoki, al'amura guda huɗu zuwa biyar, amma ɗaya da'if ne, na biyu mai ƙarfi ne.
Na'am. Mai ƙarfi ne.
To shi ne sai magana akan nabi din, zan fara akan nabi din ne.
Jayyid.
Kuma nafin shi ke cewa huwa aqwaha akan waɗannan sauran al'amura din.
Shi ma ya yi bayani. Na'am.
Yake cewa a cikin wannan safaha ta 142 na shi wannan littafi Alhawi lil Fatawi.
Lil Fatawi. Na'am.
Ga mai buƙata mun ce Darul Kutub Ilmiya, idan ya koma shi littafi za ga wannan bayanin da muka yi, inda yake cewa athani wa huwa aqwaha.
Na'am.
Mun riga mai bayani me yasa yake cewa aqwaha.
Aqwaha.
Ya ce al'amari na farko da'if ne, ba zai dogaro da shi ba, zai tafi akan abin da yake wato istidlali na biyu ne, saboda ya fi na farkon ƙarfi.
Da'ifi ne. Jayyid. Na'am.
Shi ne ke cewa athani wa huwa aqwaha wala yudrikuhu illa dhu ba'in fil arabiyya. Wannan abin da zan faɗa ba kowa ba ne zai fahimci wannan abin sai wanda yake da wanda yake da ittila'i, wanda yake da masaniya akan harshe na larabci.
Na larabci sosai kuwa.
Anna qawluhu raddallahu ɗin nan, inda hadisin yake cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallah, yake cewa to wannan raddallahu din jumla ce haliya. Yake cewa anna qawluhu raddallah jumlatun haliya, wa qa'idatul arabiyya anna jumlatal hal idza waqa'at fi'lan madiyan, yake cewa madha, yake cewa qaddarat madha aw qaddarat, huna yakunu madha bil mashhul, qaddarat fiha fi hadhihi al jumla, qaddarat fiha madha qad, ka qawlihi ta'ala aw ja'ukum hasirat suduruhum.
Haliyar. Hal. Quddirat fiha. Na'am. Na'am. Ruhum.
Sai yake cewa ai qad madha, qad hasirat suduruhum, kenan mun kaddara mi qad.
Sosai kuwa. Akwai qad. Na'am.
Wa kaza tuqaddir huna wal jumla madiya sabiqan ala salami alwaqi min kulli ahadin wa hatta laysat lit-ta'lil. Ita wannan hatta din ba ta ta'alili bace ba, ba ta illa bace ba, a wawun ne.
Hatta. Illa bace. Na'am.
Yake cewa wa hatta laysat lit-ta'lil bal mujarrad harf al-ataf bi ma'ana al-waw, fasara taqdir al-hadith alladhi nahnu qara'na sabiqan ma min ahadin yusallim alayya illa qad radda Allah.
Atif. Illa wa.
Shuf, qaddara madha qad, illa qad radda Allah alayya ruhi qabla dhalika fa arudda madha, fa aruddu alayhi.
Sosai kuwa. Zalika. Alaihi. Na'am.
Wa inna ma jaa al-ishkalu man dhanna anna jumlata radda Allah yani madha alayya bi ma'na al-hal aw al-istiqbal, wa dhanna anna hatta ta'liliya.
Alayya. Istiqbal. Na'am. Ta'aliliya. Wanda kuma bil'aksi.
Sai ke ba su cewa walaysa kadhalika.
Sosai kuwa.
Wa bihadha alladhi qararnahu madha irtafa al-ishkal min aslihi wa ayyadahu madha min haythu al-ma'na.
Sosai kuwa.
Anan ne nake so in tsaya sai in faɗi wato tawilin da ya kawo akan shi hadisin wanda muka karanta yanzu masu kallon mu. Anan
Wato nan ya kawo cewa akwai takadiri na qad, sannan kuma hatta ɗin nan ba tana nufin na ta'aliliya ba ne.
ahsantum, ahsantum. Anan bayanin da muka karanta yana cewa ba kowa ba ne zai fahimci haƙiƙanin shi wannan hadisi ɗin na ma min ahadin yusallim ilayya kamar yadda muka karanta.
Sosai kuwa. Na'am.
Yake cewa ba kowa ba ne zai fahimci haƙiƙanin menene hadisin yake ba da ma'ana akai sai mutumin da yake ya san larabci, wanda yake yana da mai masaniya zo ba kamar yake cewa a cikin ake cewa wanda yake da masaniya yake da ƙwarewa akan shi sanin wato harshe na larabci.
Yake nufi. Ya san larabci. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Na'am.
Ma'ana a nan wurin wato ƙawanin ɗinsa, ƙawa'id ɗin Arabiya yake ma'ana a nan, an gane ko?
Sosai kuwa. Na'am.
Yake cewa nan shi wannan hadisi ɗin, wato wannan raddallah ɗin jumla ce ko haliya.
Haliya.
A ilimi na Larabci idan jumla haliya ta zo, zai iya yiwuwa a ƙaddarawa ita wannan jumla ɗin, ahsantum, jumla haliya zai iya a ƙaddara mata me?
Ta zo da sigar madi. Na'am. Qad.
Wato haraf na tahqiq qad kafinta, an gane ko?
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Na'am.
Sannan kuma ke cewa waccan hatta ɗin ba ta ta'alili ba ce.
Ta'alili ba ne.
Ma'ana akwai abin da ya sake so ya kore wannan hatta ɗin ta cewa ba ta ta'alili ba ce ba. Yana so ce wannan hatta ɗin ma'ananta wawun ne, saboda idan an dogara da cewa hatta, to duk lokacin da za a yi wa manzan Allah salati, sallama, to dole ya jira sai an dawo masa da mi ruhinsa, kana ya ba da amsa ga waɗanda suka yi mashi menene?
Harafi na atafi ne. Sai an dawo masa. Wai. Sallama.
Sallama. Kinan shi kuma nan wurin Suyuti yana so ya kore wannan cewa a'a, ruhiya ta manzan Allah tana da imtidad, tana da mi, wato me ake cewa tasalsuli, ba wai tana yankewa ba ne a cikin rayuwa ta barzakh.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Sai lokacin da aka yi mishi sallama kin nan Allah sai ya dawo mishi da ruhinsa, kin nan sai ya ba da amsa.
Wato tana da ƙudura ta otomatikiya cewa babu buƙatar sai na'am.
Jazakumullahu khairan, ahsantum. Tana da me ake cewa kuduran da duk wani mahluki na cikin ita wannan duniya din yayi manzon Allah salati, to automatically zai maida mashi amsa, ba sai ya jira ba ta cewa sai Allah ya dawo mashi da ruhi kin nan ya ba da amsa.
Sosai. Sai an dawo masa. Na'am.
Kenan wannan hatta din ba ta ta'aliliya bace, ba ta illa bace. Hatta ɗin nan ma'ana hamaza, ya'ani ai manzan Allah lalle zai dawo mashi da ruhin shi kuma ya ba da menene?
Ya ba da amsa.
Ya ba da amsa ga wanda ya mishi sallama.
Na san.
To shine shi Suyuti har ya kawo misalin cewa idan kana da masani akan ilimi na Larabci, wannan ya faru a cikin aya ta Alƙur'ani mai girma.
Ba ɗaya wa biyu ba. Sosai kuwa.
Sai ya kawo wannan a cikin suratul Nisa da ke cewa au ja'ukum hasirat sudurum, sai ke cewa mi ai maza qad hasirat.
Suduruhum. Sosai kuwa.
Wato wannan au ja'ukum din hasirat sudurukum shine hasirat suduruhum din jumla ce wace iri? Haliya.
Sosai kuwa.
Kenan ita kuma jumla haliya idan har ta zo tana da damar a iya kaddara mata harfin tahqiq kafin ta, kafin ita wannan jumla ta mi ta wato haliya.
Ana ƙaddara mata. Sosai kuwa. Haliya.
Saboda kenan wannan hadisin dole mu kaddara mishi ma menene qad kafin a ce mi raddallah din.
Sosai kuwa.
Sai ce shi yasa yanzu yaya za mu kaddara hadisin? Haka ya kamata mu kaddara shi kamar yadda shi ya rubuta. Yake cewa ma min ahadin yusallimu alayya illa qad raddallahu. Kenan tun an ce illa qad raddallahu, a nan wurin ba zai ba da ma'anar cewa Allah zai dawo ba, a'a, tuni Allah ya riga ya mi, tuni Allah ya riga ya dawo mishi da mi, da ruhinsa.
Na'am. Ya dawo masa. Sosai kuwa. Ruhinsa.
Illa qad madha raddallahu alayya ruhi qabla zalika, wato tun ma gabanin, ahsantum, tun gabanin ya ce mashi wato assalamu alayka ya rasulullah, to tuni da ma ruhinsa yana nan wurin.
Tun ma ga muna. Sosai kuwa. Saɓanin wancan fassara ɗin.
Saɓanin waccan fassara ɗin wacce idan muka dogara akan ta zai ba da wato halal ɗin cewa sai manzo Allah ya jira an dawo masa da ruhinsa kinnan ya yi mi, ya bayar da amsa ga wanda ya mishi sallama.
Sai ya jira. Ya ba da amsa. Na'am.
A nan sai ke cewa kuma ishkali zai iya biyo baya. Ishkalin menene? Wasu za su yi tsammanin cewa wannan kadadin raddallahi, za su yi tunanin cewa ai tufid maza, tufidul hal awul istiqbal.
Istiqbal, na'am.
Ma'ana yanzu tana amfanarwa akan cewa yanzu ne ko kuma a nan gaba wato za a dawo da manzon Allah ruhinsa.
Yanzun nan.
Ma'ana za a dawo mishi da ruhin shi aka yi sallama yanzu kenan. A kafin yanzu babu mi, babu ruhin.
Babu. Sosai kuwa.
Ko kuma suna tsammanin cewa a nan gaba za a dawo mishi, domin shi wanda ya sallama yana jira a bashi mi, yana jira a bashi amsa.
Nan gaba. Amsa. Sosai kuwa.
Kenan idan ya yi sallama wani tsammanin cewa to yanzu ne za a dawo mai da ruhin domin ya ba da amsa. In kuma ba yanzu ba ne ba, to dole manzon Allah ya jira har a dawo mashi da ruhin sakin na ya ba da sallama fil mustaqbal kenan.
Fil mustaqbal kenan. Na'am.
To wasu sun yi tsammanin cewa wannan jumla ta haliya din tana ifada, tana ba da ma'anar cewa menene, wato jumla ce ta yanzu ko kuma a nan gaba.
Yanzu, nan gaba. Na'am.
To akan wannan ne kuma sai ce al'amru laysa kadhalika, wannan ba haka take nufi ba. Akan waɗansu al'amura guda huɗu waɗanda su ne makaranta masu kallon mu ɗaya daga ciki ga abin da yake cewa.
Na'am.
A haskaka mana domin ya zamanto mun karanta masu kallon su ga abin da yake cewa. Yake cewa min haisul ma'ana, yake cewa annar radda walau ukhidha bi ma'ana al-hal wal istiqbal lazima madha Lazima yani takarruruhu inda takarrurul muslimin.
Takarrur. Musulmin.
Inda takarrurul muslimin.
Duk wanda ya zo ya yi.
Ahsantum.
Sosai kuwa.
Wannan idan muka ɗauki ma'ana, bari in karanta saboda zai zama towa shi mai haskawa da zama to ya samu daman wannan.
Sosai kuwa. A hutar da shi. Na'am.
Inda yake cewa wal istiqbal lazim hadha takarruruhu wa inda takarruril muslimin wa takarrurur radd yastalzimu tikrarul mufaraqa wa tikrarul mufaraqa yalzamu alayhi madha mahdhurani ahaduhuma ta'lim al jasad al-sharif بتكرار خروج الروح منه أو نوع ما ماذا من مخالفة التكريم له، يعني تكريم لماذا؟
Sosai kuwa. Gaskiya. Takrim. Gaskiya.
للنبي الأكرم.
Lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam.
تكريم إن لم يكن ماذا؟ تعليم، ما إن لم يكن تعليم بالهمزة.
Ta'alim. Na'am.
Wannan shine fuska na farko.
Jayyid.
Yake cewa masu yin iskali akan cewa wannan jumla haliya tana ɗaukar ma'anan aiki a yanzu ko kuma aiki a nan gaba.
A yanzu. Mustaqbal. Na'am.
Ma'ana idan aka yi wa manzan Allah salati, to yanzu ne za a dawo masa da ruhinsa sai ba da ansa.
Sai ba da amsa. Na'am.
In ko ba yanzu ba ne ba, to a nan gaba ne za a dawo masa da ruhinsa kin ne ba da ansa. Yake cewa a'a, wannan akwai iskali.
Na'am.
Yake cewa wannan menene iskalin da zai haifar? Iskalin da zai haifar shine cewa zai lazumta mi wato tikrari, maimaita cire manzan Allah ruhi a dawo masa da ruhi, a cire masa da ruhi a dawo masa da ruhi.
Saboda duk lokacin da wani ya zo ya yi sai an cire an dawo masa.
Ma'ana duk lokacin da al'ummar musulmi suka ce mishi assalamu alaika ya Rasulallah, to kuma sai a dawo mishi da ruhinsa.
Na'am. Ruhinsa.
Duk lokacin da suka yi shiru sai a cire mishi me ake cewa wato ruhinsa.
Shiru sai a cire. Ya zama ta'alimul jasad yani.
Shine yake cewa ahsantum jazakumullahu khairan.
Ko wahalar da jikin.
Shine yake cewa a nan wurin wato kuma shi tikrarin raddi yastalzimu tikrarul mufaraka.
Gaskiya.
Wato tunda raddi zai yi ko duk lokacin da wani ya masa sallama, to kaga kuma zai ba da yawan mi yawan a cire masa ruhi a dawo da shi, a cire masa ruhi a dawo da shi.
Mufarak. A dawo da shi. Sosai kuwa.
Min nahiya akhlaqiyya wannan babu takrimi, babu girmamawa ga shi wannan jiki din mai albarka na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Girmamawa. Gaskiya. Sallallahu alaihi wa
Shi ma kan shi ya faɗi wannan, wato abin da muka faɗa ke cewa wa tikrarul mufaraka yalzamu alaihi madha mahzuran.
Na'am. Sosai.
Shi kuma yawan a cire masa ruhinsa a dawo masa da shi, to akwai waɗansu abubuwa guda biyu kuma zai zama to me ake cewa ba su dace ba da shi wannan jikin mai albarka na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Maimaita. Sallallahu alaihi wa
Ɗayan al'amuran shine me ake cewa ta'alimul jasad. Shi jikin na manzan Allah zai kasance yana jin ciwo a duk lokacin da za a cire masa ruhi a dawo masa da shi.
Sosai kuwa.
An gane ko?
Na'am.
In ji shiwa, in ji Suwiti yake cewa ta'alimul jasad ash-sharif bi tikrar khuruj ar-ruh minhu aw nau'in ma, ya ce in ma to bai ji zafin ba, tunda ya zo a hadisi cewa shi mumini idan ruhinsa za a cire masa, ba za a cire mishi zai jimi ba, zai ji raɗaɗi.
Na'am. Sosai kuwa. Raɗaɗi ba.
Za a cire masa ne wato kamar yadda ake zare gashi daga cikin mai.
Mai, na'am.
An gane ko? Ba a cin karan fitansa.
Sosai. Sosai kuwa.
Haka aka ce kamar yadda hadisi yake cewa wato haka ake cire ruhi na mumini.
Ruhi na mumini, na'am.
To balantana kuma ruhin manzan Allah.
Manzon tsira sallallahu alaihi
In ka ce na'am, shi manzan Allah ba zai ji wannan ciwo din ba akan a cire masa a dawo masa, a cire masa a dawo masa, sai ya kawo kuma wani mahazuri na daban.
a dawo masa.
Yake cewa idan wannan baya jin wannan ciwon, to yake cewa au nau'in ma min mukhalafat takrim wa in lam yakun ta'lim.
Ba girmamawa ce.
Wato idan kau ba ciwon, to akwai nau'i na mi na rashin girmamawa, na rashin wato karamci ga shi jikinsa mai albarka, wato manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Rashin girmamawa. Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan al'amari na farko kenan ga waɗanda suke ganin cewa misali manzan Allah ba ko da yaushe ba ne ruhinsa yake tare da shi.
Guda ɗaya kenan.
Ruhinsa yana kasancewa tare da shi ne a lokacin da masu yin sallama suka yi mishi sallama.
Lokacin da aka yi masa sallama. Na'am.
Abu na biyu ke cewa wal akharu, a haskaka mana yake cewa mukhalafatu sa'irin nas, yani mukhalafatu sa'irin nas ash-shuhada wa ghairihim fa innahum lam yathbut li ahadin minhum an yatakarrara lahu mufaraqatu ar-ruh wa audatiha, yani wa audiha wa aud ar-ruh fi madha fil barzakh.
Sosai kuwa. Fil barzakh.
Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi aula bil istimrar alladhi huwa a'la rutuba.
Alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah. Ahsan.
Yake cewa wa mahzur salis za mu karanta shi yanzu.
Jayyid.
To insha Allah malam, ko za mu dan bada haƙuri haka saboda lokaci yayi, za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci.
Na'am.
In mu dawo insha Allah sai mu waiwayo zuwa gare ku. To masu kallo, ana tare da mu dai a cikin wannan shiri mai albarka, kuma lalle malam dai ya ɗauko mana bayani, gashi kuma lokaci ya yi mana halinsa, wanda insha Allah za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allah idan muka dawo za mu koma zuwa ga malam domin ya kawo mana ci gaba na shi wannan hadisi. Sai a kasance tare da mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan